Domin yau, saboda Allah da Annabi, al'umma Africain, abun kunya ne ma, abun kunya ne a ce bayan ƙazamin tarihi da muke da shi, bayan wahala da kakanninmu ko kuma in ce kakannin kakanninmu da sunka sha, bayan ƙazamin tarihi, duk da haka a ce yau wata ƙasa za ta tashi tana so ta fita daga cikin wannan ƙangi da muke ciki tun daga tarihinmu har zauwa yau, kuma a ce har ma za a samu wasu Africain wanda ba za su kama musu ba, ba za su taimaka musu ba, za su ma kama a murƙushe musu, za su ma kama a murƙushe wannan manufa. Wallahi wannan abun kunya ne. Abun kunya ne yau a ce ƙasa kamar Mali wannan manufa tata, maimakon shugabanninmu su kama, maimakon 'yan siyasarmu Africain su kama, a ce wai su ne da taimakonsu za a murƙushe manufar Mali, ko kuma in ce da yardarsu. Ai wannan abu ko da ni ba zan iya in hana ba, amma ni ba zan taimaka ba a murƙushe wannan manufa. Domin shekara da shekaru in anka duba, babu ƙasa Africain wadda ba ta fatan Allah ya kawo mata wani shugaba wanda zai yi mata irin gyara irin haka ko kuma zai zo da manufa irin haka, domin wannan ita ce dai manufa ta fita daga cikin wannan ƙangi, ta fita daga cikin wannan mulki na mallaka da muke cikin shi. To kenan yana da kyau yau a ce Mali mu kama mata. Bayan haka, duk wata gudunmawa da muka ga za mu kawo mata, mu kama mata. Duk wani wanda yana so ya danne ta, in dai ta hanyar mu ce ya biyo, mu murƙushe shi, kuma kar mu ba shi, me ake cewa, kan ma mu ba shi wani kuzari har ma ya bi daga hanyar mu ya cutar da Mali. Ko kuma mu kama mishi domin manufarsa mu ma mu yarda da tashi manufar a murƙushe Mali. Wannan bai dace ba a ce yau akwai mu cikin Africain wanda zai yarda da abu irin haka. Kenan shugabanninmu yana da kyau, dan Allah da Annabi, Mali ku kama mata. Kuma muna fatan kuma ku yi koyi da wannan abu. Ku yi koyi da wannan abu. Domin ku dai kun sani wannan manufa ta Mali manufa ce wadda tun iyaye iyaye kakanni mutane suna da ita, amma Allah bai kawo ba lokaci wani wanda zai aiwatar da ita, sai a yanzu Allah ya kawo mutane waɗanda suna so su cimma wannan manufa. Kenan mu, kamar yadda na faɗi muku, abin kunya ne a ce daga gare mu sun samu wata tangarɗa. Abin da yake da kyau a gare mu, mu ba Mali duk gudunmawa da za mu iya ba su 100% domin su dace da wannan tasu manufa. Kuma cikin hakan kin mu ma in Allah ya taimaka sai ka gani an dace gaba ɗaya. Yana da kyau Africain mu kama musu kuma mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su domin a dace Afirka gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya kare Afirka. Assalamu alaikum warahmatullah.